Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Dr. Hakim Baba Ahmad ya yaba wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, inda ya bayyana cewa insha Allah yana ɗaya daga cikin waɗanda za su shiga gaba wajen kwatowa arewa yancin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ce shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai zama ɗaya daga cikin mutane da za su shiga gaba wajen kwatowa arewa yancinta, in ji Dr. Hakim Baba Ahmad. Dr. Hakim Baba Ahmed ya bayyana hakan ne a wajen taron buɗe gudumawa kan horas da shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano da a gudanar a ranar Alhamis a babban birnin tarayya Abuja. Ina son Abba Kabir Yusuf saboda ƙoƙarin da yake yi, kuma insha Allahu sai Abba ya zama ɗaya daga cikin mutane za su shiga gaba domin kwato arewacin Najeriya, domin kwato ma arewacin Najeriya yancinta. A wani hannu kuma ku je 'yan sanda sun fara binciken yadda 'yan bindiga suka kashe jami'ai biyu a Kaduna. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da kisan jami'anta biyu da ake zargin 'yan bindiga ne suka aikata a garin Zonkwa, ƙaramar hukumar Zangon Kataf. Mai magana da yawon rundunar 'yan sanda DSP Mansur Hassan ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a ranar Asabar cewa an riga an fara bincike domin gano hakikanin abin da ya jawo faruwar lamarin. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya rawaito cewa lamarin ya faru ne a yammacin ranar Juma'a a ofishin 'yan sanda a yankin Zonkwa, hedikwatar ƙaramar hukumar Zangon Kataf. Wasu majiyoyi sun shaidawa NAN cewa 'yan bindigar sun kai harin ofishin 'yan sandan ne da nufin ceto wasu da ake zargin barayi ne da aka kama a ƙaramar hukumar Kaciya. Sai dai daga bisani aka gano cewa waɗanda ake zargi ba a tsare su a ofishin 'yan sandan ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.